Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 51 wadda ke da taken "Baki shi kan yanka wuya". A cikin wannan fitowa zan ba ku labari ne kamar yadda aka saba. Niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labari mai sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ƙudurin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yin mulki bisa ga adalci, ihsani, gaskiya da sanin ya kamata, kuma ta zo da take mai cewa gwamnati ce a faifai kowa ya gani. Ya zuwa yanzu duk mun gani akan faifai, duk muna fahimta, duk muna ganewa, kuma mun san inda aka nufa. Kamar yadda ce ɗazu, wannan fitowar sunanta "Harkar tsaro a Katsina, baki mai yanka wuya". Me yasa na faɗi haka? Kullum ɗan adam shi mantuwa gare sa. Inda ɗan adam bai da mantuwa, wasu abubuwan da yawa idan an ce yi su, wallahi ba zai yi su ba. Kar ku manta, wannan magana harkar tsaro, wannan ita ce kusan fitowa ta biyar game da harkar tsaro, kuma wallahi akwai sauran fitowa 10 nan gaba akan magana kuɗin tsaron da na ce an banzatar, an wulaƙantar, wasu an sata a jihar Katsina, wanda adadinsu ya kai fiye da biliyan 52. Ina nan akan maganata. Ku saurari wannan magana kafin in ci gaba.
Tun daga August da muka biya su kuɗin ƙarshe har maganar nan da nake da ku yanzu, wallahi tallahi ba mu ba da kuma a maganar lambar. Tun daga August 2017 aka gama 2017, aka shiga 2018, aka shiga 2019, yanzu muna 2020, wallahi sisin kwabo ba mu ba da a lambar Rimi.
Kun dai ji abin da sakataren gwamnati mai ci yanzu, Mustapha Inuwa, ya gaya muku cewa sun bar lambar Rimi, sun bar biyan kuɗin masu gadin lambar Rimi tun shekara ta 2017. Kun ji abin da ya faɗa. Ina tabbatar maku ga Allah, wallahi ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, kuma ga hujjojina. Kafin zuwan wannan gwamnatin ta yayana, wana, ɗan uwana, His Excellency Dallatin Katsina, Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari, kafin ya hau gwamnati shekara ta 2015, kafin nan akwai kuɗin da tsohon gwamna Ibrahim Shema ke biya don a yi gadin wutar lantarki mai amfani da iska da ke lambar Rimi. Abin da gwamna Shema ke badawa naira 841,000 a baiwa 'yan sanda 10, kowane akan za a bashi naira 84,100 a matsayin kuɗin gadin wurin nan, kuma 'yan sandan nan a lokacin nan su 10 ne. Bayan da aka ci zaɓe a watan 6 na shekara ta 2015, bayan an rantsar da gwamna Ibrahim, gwamna Masari, sai aka ci gaba da biyan wannan kuɗi naira 841,000. Ga memo wanda shi Mustapha Inuwa ya aika ma gwamna 16 ga watan 6, kusan wata ɗaya bayan sun hau, shekara ta 2015, yana ba shi labarin cewa akwai kuɗin da gwamnatin jiha ta gada tana biya a lambar Rimi 841,000 don a baiwa masu kula da wannan wuri na Lambar Rimi. Yana neman gwamna ya ba da izini ya cire kuɗin nan daga kuɗin security a biya kuɗin gadin nan. Radda ya kai wannan takarda 16 ga watan 6 shekara ta 2015, wan shekare gwamna Masari ya ce na yarda a baka, aka ba shi wa'annan kuɗin. Ran bai ƙara aika da takarda ba, ko ya manta ne ko ya raina kuɗin ne, sai 14 ga watan 10, bayan wata 3, sai ya aika ya ce mashi ya kamata a rage kuɗin nan a raba su biyu, saboda ka ga memo na aiko da ita mai lamba SEC 180 stroke volume 5 stroke volume 6 page 187, ina neman ka bani izini in mai da kuɗin nan naira 466,000. Kusan ya raba biyu kenan. Bi ma'ana, ɗan sanda na mobile mai gadi a Lambar Rimi wanda ya saba an sa kuɗi 84,000 kowane wata da 100, an maida shi naira 46,600 in zai aikin, in ba zai bai koma police headquarter. Masari ya ce mashi na amince, ga sa hannun sakataren gwamnati, ga sa hannun mai girma gwamna. A'a, wanda ya ce ya rage kuɗi daga 10,000, daga 841,000 na mutum 10 zuwa 466,000, ai wan shekare watan 11, watan 10 ya maida shi naira 466,000. Ai gogan naku watan 11, 16 ga watan 11, sai rubuta mai girma gwamna ya ce yana son ya mai da kuɗin masu gadin nan su 10 10,466,000. Abinda aka ƙara kawai da 466,000 yi, kawai sai ya ƙara miliyan 10 a kai, sai ta koma 10,466,000. Ya yi wannan memo ran 16 ga watan 11 shekara ta 2015. Ran 17 ga wata, kwana ɗaya bayan wannan, mai girma gwamna ya rattaba hannu ya ce a mai da albashin nan 10,466,000. Bi ma'ana, kowane ɗan sanda yanzu ya tashi daga 84,000 ya faɗa 46,000, ya taso ya yi tashin goron zabbi, ya koma kowane ɗan sanda, da 'yan sanda 10 ne, kowane ɗan sanda an san miliyan 1 da naira 46,000 da dubu 1,046,600 kowane wata. Wannan su ne ya yi zuwa ƙarshen shekara ta 2015. In ka tara adadin abin da sakataren gwamnati ya ansa da sunan kuɗin masu gadi guda 10 mobile a Lambar Rimi, ya anshi 13,455,000 a madadin 'yan sanda 10 masu gadin gidan wuta na Lambar Rimi. Wannan abin da ya karɓa cikin wata 6 na shekara 2015, na sa maku shi a matsayin file 1 tare da muryar nan a WhatsApp, ku karanta. Za ku ga sa hannun gwamna, za ku ga sa hannun Mustapha Inuwa, za ku ga kwanan wata. Ai da aka shiga shekara ta 2016, wallahi sai ya ƙara mai. Ranar 3 ga watan 1, sabuwar shekara, 3 ga watan 1 shekara ta 2016, kawai sai gogon naku ya rubuta mai girma gwamna memo SEC 180 volume 1 6 187. Sai ya ce, mai girma gwamna, ina so ka bani izini zan mai da kuɗin masu gadin nan su 10 20,841,000 kowane wata. Yayana bai yi ƙasa a gwiwa ba, ga sa hannun shi nan, ya ce, sakataren gwamnati, e, na baka izini ka mai da albashi 'yan sandan nan guda 10 kowane wata a ba su 20,841,000. Bi ma'ana, ɗan sanda mai albashi 1,000, miliyan 1 a wata, Ya koma miliyan 2 yanzu haɗa ɗoriya a kai. Haka aka tafi. Watan 3 ya karɓa watan 1, sai ya ƙetare watan 2, watan 3 sai ya ƙara rubuta mai girma gwamna cewa albashi, lokacin albashi ya yi, ya manta bai anshi watan 2 ba. Watan 3 sai ya ce da yana neman alfarma a bashi miliyan 20 da dubu 841 don a biya 'yan sanda guda 10 na Lambar Rimi albashi kowane wata, kowa ya kama miliyan 2 da dubu 84 kenan. Mai girma gwamna ya ƙara ba da approval, ya ce a bashi. Ai gogon naku, ko me ya faru, ko dundumi ya samu, ko mantuwa, ko cinnaka ya cije shi, ko gwarno, ko kunama ta harbe shi, kawai ran 14 ga watan 6, ku duba, tun watan 3 bai ƙara neman kuɗi ba. Bi ma'ana, tun da aka biya su albashin watan 3, watan 4 ba a biya su ba, watan 5 ba a biya su ba, watan 6 maimakon a yi masa arrears miliyan 20 da dubu 841 sau uku, gogon naku sakataren gwamnati ranar 14 ga watan 6 shekara ta 2016 sai rubuta mai girma gwamnati ya ce ina neman a bani izini in biya kuɗin albashin 'yan Lambar Rimi, inspector guda huɗu, sajan guda huɗu, da kuma kuɗin sayan mai na zuwa dubo su, da kuma kuɗin supervising mobile officer, da kuma 'yan vigilante su 17 da na ƙara wurin. Ina so mai girma gwamnati haƙuri, na ƙara maida su naira 466,000 a wata. Na ƙara maida su naira 466,000. Ba ana magana arrears ɗinsu ba ne na watan 4 da watan 5, a'a, sai aka ƙare masu demotion. Mai girma gwamna ce na yadda Mustapha, ƙare masu demotion, yi masu dafkel, mai yada albashinsu naira 466,000 su duka. Aka ba shi kuɗin nan. Ha, wata mai zuwa, watan 7, 21 ga watan 7, sai ya ƙara rubuta ma gwamna: mai girma gwamna, ina neman ka bani izinin a bani miliyan 24 in biya albashin 'yan sanda guda 10 a Lambar Rimi. Mai girma gwamna ya ce na ba da izini, miliyan 24 ta tabbata gare ka, a baka. Aka ba shi kuɗin nan. Watan 8 sai ya sake rubuta memo, ya ce mai girma gwamna, ina so in ƙare masu dafkel, in ƙara rage albashinsu. Wa'annan dai inspector su huɗu da sergeant huɗu da 'yan vigilante 17, na ƙara buƙatar ka bani 466,000 a matsayin albashinsu na watan August. Mai girma gwamna ya ce na baka. Aka ba shi 466,000. Ai gogon watan 8 na zuwa, ashe ka ce kallon ka nake gwamna, bari in mamaye ka in kwashe ma kafa. Sai rubuta mai girma gwamna takarda mai buƙatar cewa 25 ga watan 8, sai ce mai girma gwamna, na mai da albashin 'yan Lambar Rimi su 10, na mai da shi miliyan 40 da dubu 920 su 10. Bi ma'ana kowane ɗan sanda ya koma albashin shi miliyan 4 da dubu 900, wanda ko IG bai karɓa, bare kwamishinan 'yan sanda, bare AIG, bare babu wanda ke duk cikin Nigerian Police tun daga Smith har zuwa yau ba mai an san miliyan 4 a wata. Amma sai ga sergeant a Lambar Rimi an anshi kuɗi a madadin cewa ana biyan shi miliyan 4 da dubu 920. Mai girma gwamnati ce na amince ka anshi miliyan 40 da dubu 920 a madadin 'yan sanda 10 da ke Lambar Rimi a biya su albashi.
Sai ya ƙetare watan 9. Watan 10, ina jin ko imani ya zo masa, sai ya sake rubutawa 14 ga watan 10. Sai ce, mai girma gwamna, mai girma gwamna, daga 40,920,000 na ƙara maido albashin 'yan sandan nan na Lambar Rimi zuwa 20,466,000. Ina neman ka bani izini. Mai girma gwamna ya ce na baka. Ya ba shi izinin, aka ba shi 20,466,000 ranar 14 ga watan 10. Zuwa ƙarshen shekara ta 2016, gogon naku Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, ya anshi adadin kuɗi 127,068,000 a matsayin albashin 'yan sanda guda 10 masu gadi a gidan wuta na Lambar Rimi. Shekara ta 2017, satin farko, 6 ga watan 1, sai Mustapha Inuwa ya sake rubuta wata memo, ya ce, mai girma gwamna, shekara ta kewayo, mun suka sabo shekara, ka bani izini a ban 20,841,000 a ci gaba da biyan albashin 'yan sanda 10 a Lambar Rimi. Mai girma gwamna ya ce na yadda a baka. Duk kuɗin nan fa ba wanda ake rubuta cek, ina da yadda ake ansarsu. Duk kuɗin nan kowane ina da release ɗinsa, kowane shi. Duk kuɗin nan cash ake ansa a ba Mustapha Inuwa. Akwai maganan nan gaba kaɗan. Mai girma gwamna ya ce na yadda da buƙatar ka ta 6 ga watan 1 a baka 20,841,000, kuma aka bashi. Sai gogon naku sai ya ƙetare watan 2, sai ya koma watan 3, ya ƙara miƙa buƙata ta 20,841,000, mai girma kuma ne ba da izinin a bashi. Sai ya ƙetare watan 4, sai ya koma watan 5, ya ƙara miƙa buƙatar 20,841,000, mai girma gwamna ya ce a bashi. Sai ya ƙara ƙetare watan 6, sai 9 ga watan 7, sai ce, mai girma gwamna, ina so a mai da albashin nan miliyan 25, ka bani izini. Mai girma gwamna ya ce na baka izini, aka bashi miliyan 25 cash. Watan 7, watan 8, sai ce, mai girma gwamna, na bai da albashin Lambar Rimi miliyan 56 ga mutane 10. Albashi ya koma miliyan 5 da dubu ɗari shida ɗan sanda. 'Yan sanda 10, miliyan 56. Mai girma gwamna ya ce na yadda a baka miliyan 56 ran 19 ga watan 8 shekara ta 2017. Daga nan wurin ai ya ci kasuwa, bai ƙara tambaya ko kuma ba har ƙarshen shekara. Amma a shekara ta 2017 ya anshi adadin kuɗi miliyan 143 da dubu 523 su ya karɓa. Shekara ta 2018 sai ya dawo da ƙarfin soja, kuma kun san gashi a ƙarfa ƙato. Ai mutumin naku sai ya aika mai girma gwamna 4 ga watan 1, sabuwar shekara, mai girma gwamna, ga takardata na kawo ƙoƙon bara, ina maka bani izinin a bani miliyan 30 da dubu 841 domin ci gaba da biyan albashin masu gadi a Lambar Rimi. Shi a wannan rana ma ba a kwana ba, ran ne ya ce mishi na baka izini a baka. Ya je an shi kuɗi miliyan 30 da dubu 841 a matsayin cash. Sai ya ƙetare watan 2, watan 3, shekara ta 2018, specifically 10 ga watan 3, sai rubuta mai girma gwamna ya ce ina dai ƙara neman buƙata a bani kamar da aka ban watan 1 da ya wuce, a ƙara bani miliyan 30 da dubu 841 a matsayin albashin mutane 10 na Lambar Rimi, 'yan sanda 10 mobile. Ita ma gwamna ya ce a bashi, aka bashi. Sai ya ƙetar watan 4, watan 5, 21 ga watan 5, sai ƙara ce mai girma gwamna ana neman buƙata a bani miliyan 30 da dubu 841. Wannan yayi ne 21 ga watan 5 Shekara ta 2018, shi ma mai girma gwamna ba izini aka ba shi, gasa hannun shi, gasa hannun shi gwamna. Ai sai ya yi tashin goron zabi, billahi lazi. A cikin watan 6, a cikin watan 5 ga abin da aka bashi, watan 6 sai ya ƙetare, watan 7 sai ce, mai girma gwamna, ya mai girma gwamna, kila ko mafarki yayi, kila kuma wata ilhama ce, ko kuma wata ƙwarewa ce ta musamman ya samu, ko kuma ya je wani training cikin watan 6. Ai gogon naka sai rubuta mai girma gwamna cewa yana neman a bashi miliyan 194 a matsayin kuɗin biyan gadin lambar Rimi na 'yan sanda guda 10. Bi ma'ana, kowane ɗan sanda zai anshi miliyan 10,940,000, wanda ko mai girma shugaban ƙasa bai karɓa. Babu wani shugaban ƙasa a Najeriya da aka farka wani karɓar miliyan 10 a matsayin albashin shi a wata. Amma ga Mustapha Inuwa ya sanya memo ran 13 ga watan 7 shekara ta 2018, mai girma gwamna ya ba shi approval, aka ba shi miliyan 194 a matsayin kuɗin 'yan sanda 10 da ke gadin lambar Rimi. Kuma aka ba shi kuɗin kuma a cash. Sai ya ƙetare watan 8, ya ƙetare watan 9, watan 10, 19 ga watan 10 shekara ta 2018, sai ce, mai girma gwamna, na ƙara mai da albashin 'yan sandan nan guda 10 na lambar Rimi miliyan 43,250,000. Bi ma'ana, ya yi masu dafkel. Kowane ɗan sanda mai an san miliyan 10, yanzu ya miliyan 19, miliyan 19 a wata, yanzu ya koma miliyan 4,350,000. Mai girma gwamna ya ce, na baka izini a baka. 19 ga watan 10 sai ya anshi miliyan 43,250,000. Daga nan, tun daga watan 10 wannan shekarar, bai ƙara neman komi ba. Ai ya ci kasuwa. Cikin shekara ta 2018, abin da gogonku ya karɓa a matsayin kuɗin gadin 'yan sanda guda 10, miliyan 329,773 a madadin 'yan sandan mobile guda 10. Shekara ta 2019, 15 ga watan 1, sai rubuta mai girma gwamna memo cewa yana neman ci gaba, sabuwar shekara ta zo, yana neman ci gaba da biyan kuɗin 'yan sandan nan guda 10 na lambar Rimi, ya mai da albashinsu miliyan 29,841. Mai girma gwamna ya ga wannan memo ta 15 ga watan 1 2019, ya ce a bashi, kuma aka bashi cash. Sai ƙetare watan 2, 17 ga watan 3 shekara ta 2019, sai ya sake buƙatar irin wa'annan kuɗin da miliyan 29,841. Mai girma gwamna ya ba da izini cewa shi ma a bashi wannan kuɗin. Sai ƙetare watan 4, watan 5, sai mai da albashi miliyan 30,841 na 'yan sanda 10 a lambar Rimi. 27 ga watan 5, mai girma gwamna ya ba da approval, ya ce a bashi wannan kuɗi. Sai ya ƙetare watan 6, ya ƙetare watan 7, sai ya koma watan 9, watan 8, ashe bakam yayi. Ita ma a wannan sai ce, mai girma gwamna, ina neman ka bani miliyan 40,920 domin biyan albashin 'yan sanda 10 na lambar Rimi. Mai girma gwamna bai rage koko ba, ya ce ya ba da dama a bashi miliyan 40,920. Bai ƙara neman kuɗi ba watan 9, sai watan 10 sai ce, mai girma gwamna, ya mai girma gwamna, 21 ga watan 10, ga ƙoƙon bara na kawo, ka ba da izini a bani miliyan 24 don ci gaba da biyan albashin 'yan sanda 10 masu gadin gidan wuta na lambar Rimi. Wannan ita ce buƙatar ta ƙarshe shekara ta 2019. Adadin abin da ya karɓa shekara ta 2019, miliyan 155,443 su ya karɓa. Wannan shekarar da muke ciki, mutumin nan fa shi ya gaya muku cewa tun shekara ta 2017, kun ji maganarsa, kun ga hotonsa, Ba su ƙara biyan ko kobo a Lambar Rimi ba. Yanzu an wuce 16, an wuce 17, an wuce 18, an wuce 19, har yanzu muna cikin shekara ta 2020. Ɗan uwan nan yana karɓar kuɗin nan. 5 ga watan 1, 2020, mutumin ya rubuta mai girma gwamna kasida yana neman a bashi miliyan 29,841 don biyan albashin 'yan sanda 10 masu gadin gidan wutan Lambar Rimi. Mai girma gwamna ya bashi izini, aka bashi miliyan 29,841 ran 5 ga watan 1. Sai ya ƙera watan biyu, ya ƙetare watan biyu. A watan uku, 20 ga watan uku shekara ta 2020, sai ya ce mai girma gwamna, ina neman a bani miliyan 10,841 in ci gaba da biyan albashin 'yan sanda guda 10 da ke gadin wutan Lambar Rimi. Dukkan ƙasidun nan da Mustapha Inuwa ya rubuta ma gwamna tun daga 2015 har zuwa 2020, gaba ɗayansu na sa muku su a matsayin file 1, file 2, file 3, file 4, file 5, file 6, tare da wannan murya a WhatsApp. Kowannen ku ya duba, zai ga sa hannun Mustapha Inuwa, zai ga sa hannun gwamna. Adadin kuɗin da Mustapha Inuwa ya karɓa cikin wannan shekarar har zuwa watan biyu da ya wuce, abin da ya zo hannuna kenan. Kuma ina fata in samu wannan watan da suka rage, wata 5 na wannan shekarar, in ƙara muku labari. Ya anshi miliyan 809,890 a madadin 'yan sanda 10 masu gadin gidan wuta na Lambar Rimi. Bi ma'ana, kowane ɗan sanda mai gadi wurin nan an ba shi miliyan 80,999 a matsayin albashi cikin shekara 5. Wannan shi ne Mustapha Inuwa, wanda nake ƙara jaddadawa cewa billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne mutanen Lambar Rimi. Lokacin na kai ziyara, na samu 'yan sanda guda huɗu, na gaya muku sunayensu, na faɗi muku hatta police number ɗinsu, kuma sun ban labarin cewa ba a taɓa kawo mutum 10 ba, mutum huɗu ne ake kawowa, biyu su yi awa 24, gobe su biyu su za su. Ya ce haka ake gadin wurin nan. Ya ce kuma ba gaskiya ba ne abinda ake ba su, tun da sun san ana ba su albashi na 'yan sanda, kowane suka ce miliyan 15 ake ba su kowane wata. Wani ya ce akwai lokacin da ake ba su 15,000 ake ba su a kowane wata. Wani kuma ya ce a wancan na baya ana ba su 20,000. Wani ya ce mafi yawan da ake bayar 20,000 ake ba su kowane wata. Amma kun ji abin da Mustapha ya Inuwa ya riƙa karɓa. Ni tunanina, Allahu alam, wallahi bai yiwuwa gwamna a cikin hankalinsa a ce ya san ana biyan wannan kuɗin ga 'yan sanda. Akwai dai abin da Mustapha Inuwa ke masa, ko in ya shiga ofis ya min rufa ido, ko ya mashi walawala, ko kuma ya mashi 'yan saddabar ko 'yan dabaru. In dai ba haka ba, ai gwamna ba hauka yake ba ya ce a riƙa ba 'yan sanda irin wa'annan miliyoyin kuɗi kowane wata. Amma insha Allahu bincike zai tabbatar da gaskiya al'amari. Wa'annan duk kuɗin da aka ce ya karɓa, wallahi zan yi maku program in sa maku release ɗin wa'annan kuɗi da number release da hoton release, mu tara ku ga cewa sun yi daidai da kuɗin nan da ya karɓa. Sannan zan sa muku shi ma wani program, zan haskaka muku yadda kuɗin da aka riƙa an sassu a banki a matsayin cash, sai ku gane cewa tsakanina da Mustapha Inuwa wane ne ke yaudar ku, wane ne ke gaya muku ƙarya. Kuma irin wannan cutar ta Mustapha Inuwa da ake cewa ine masa zargi yanzu, ni ba zargi nake masa ba, da ne aka yi mai zargi. Lokacin gwamna Ibrahim Shema ya ci mulki, shi da kansa ya ce Su suka taka rawar gani da shi da mataimakin gwamna Aminci. Lokacin nan Malam Ibrahim, Malam Umar Musa Yar'adua yana can yana kamfen na zama shugaban ƙasa. Ya ce shi da mataimakin gwamna Alhaji Abdullahi Garba Aminci Funtuwa su suka tsaya tsayin daka sai da aka zaɓi Ibrahim Shema. Ya ce ma amma abin da ya fara haɗa su faɗa da Ibrahim Shema ya riƙa yaƙarsa, saboda Ibrahim Shema ya gaya ma mutane kusan guda biyar cewa da shi Mustapha Inuwa da Abdullahi Aminci sun saci biliyan 2,800.
Babban abin da ya haɗa ni da rigima da shi tsofan gwamna shine da ya zaga yake mana ƙazafi cewa ni da Alhaji Audu Aminci mun ci kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 800, wato 2.8 biliyan. Wai mun ci kuɗi lokacin. To da wannan labarin ya zo mani, na ƙoƙari sai na ba amfani ma mashi magana. To daga nan ne sai muka fara ya ce to in na shiga na zaman shiri da mutumin nan zai ce dan mun ci kuɗin nan ne nake so ya rufa mana. Ni kuma ne alkawarin ko dai ya kai mu kotu ko ya bayyana ma duniya kuɗin da muka ci, ko mu ta rigima da shi har sai ran da shi da kan shi ya yarda cewa ya yi mana ƙarya, ya mana ƙazafi, ya nemi mu yafe mashi ko kuma ya gaya ma mutane cewa ba haka ba.
Wannan magana ta jawo cacan baki har sarkin Daura mai mutuwa ya shiga cikin maganan nan, ya ce za a zo a yi sulhu. A cikin sulhun nan ga Ibrahim Shema, ga Audu Aminci, ga Mustapha Inuwa, ga wasu mutane shaidu, hada gwajo-gwajo aka je fada aka mai da magana. Mustapha Inuwa ya ce shi abin da yake buƙata Ibrahim Shema ya kawo hujja cewa ya saci biliyan 2 da miliyan 800. In bai iya kawo hujja, to ya ba shi haƙuri ya ƙare ta kansa cewa ya masa ƙazafi, kuma ya ga mutanen gari cewa ƙazafi ya. In ba zai haka ba, ya sanya kwamiti a bincike su. Wannan ya zo cikin sauƙi. Ya ce ko kuma a kai shi kotu. Don ka rena Shema ne ka ce ya kai ku kotu. To ni ma yau na ƙalubalance ka Ibrahim Shema. Wannan na ƙalubalance ka Mustapha Inuwa. Don girman Allah, don san Allah, idan wannan yaudarar da na ce ka yi cikin shekara 6 ta kuɗin gadin Lambar Rimi, idan ƙarya ne ko ƙazafi ko shari ne maka, idan ba kai ni kotu ba, Allah ya isa. Mai girma gwamna Mustapha Inuwa ya ce ma Shema ya kafa mashi commission of inquiry a binciki satar da yi.
Duk wanda ya rufa mana asiri akan wani abu da muka shirya da shi wanda aka saci naira ɗaya ta gwamnati akan ni in ƙaru da ita, kada Allah ya rufa mashi. Kuma ayi kwamishin nan a yi shi buɗe, jama'a su zo. Na ce in ba haka kai babu ran za mu shirya da kai.
Ni ma na ari bakin Mustapha Inuwa na ce mai girma gwamna yayana, don girman Allah ka yi huɓɓasa, ka yi namiji, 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 namijin maza. A sa commission of inquiry a bincike abin nan. In ƙarya nake yi ban da hujja, in ba shi haƙuri kuma in ba shi diyya. Don kowancan lokacin nan ya ce ma Shema yana neman diyya a wurinsa. Ya nemi diyya don an kai shi kotu. Ba a kai shi kotu akan wannan maganar ba, an kai shi kotu akan maganganun da ya riƙa yi game da gwamnati a cikin rediyon BBC. Ni ba BBC ba ce ba, magana nake murarin direct. A kai ni ƙara kotu, na ci zarafin gwamnatin Katsina, na ci zarafin wasu daga cikin jami'an gwamnatin Katsina, na ce ana sata, ana yaudara, ana cuta, ana sama da faɗi. Na ce an kashe biliyan 10 a matsayin kuɗin yin sulhu tsakanin masu ɗauke da bindiga a cikin daji, wanda aka yi ƙaryar an rarraba wa mutane da a rarrashe su. Aka yi ƙarya an gina asibitoci guda 10. Aka yi ƙarya an yi hanyoyi. Aka yi ƙarya an gina makarantu a cikin rugage, wanda da ƙarshe aka ce an kashe biliyan 10. In aka bi diddigi kuɗin nan gaba ɗaya ko miliyan 20 ba a kashe ba. Na haska muku wasu takardu Na kwangilolin da aka bayar na yin clinic clinic guda 10, wanda har zuwa lokacin da ne magana guda biyar kaɗai aka gama akan kuɗi miliyan 29. Irin wannan zargi in mutum ya yi shi, ai lallai ya kamata a kai shi kotu. Ina jira a kai ni kotu ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In ko ba ka kai ni kotu ba, ma'ana shine Mustapha Inuwa, ka tabbatar da cutarka, ka tabbatar da ha'incinka, ka tabbatar da sama da faɗinka da kuɗin tsaro. Kuma abin albishir shine, wallahi ba su bane kuɗin tsaro kaɗai da Mustapha ya sata ya cuta a kansu. A'a, akwai kuɗin tsaro fiye da 320 da ya karɓa da sunaye daban da sunan kuɗin tsaro, amma kuɗaɗen nan ba wasu ba harkar tsaro aka da su ba, kuma wasu ma da aka siya an ɗiba an ba jami'an tsaro. Ina nan ina jiran Mustapha Inuwa, wa'annan kuɗaɗen da 'yan sandan lambar Rimi ce ya karɓa a kansu.
Kuma sannan ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a muka da mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, ba za su ya sa hannu. Ba ka da wanda za mu ba kuɗi ba tare da ya sa mana hannu a takarda ba.
Kuma kun ji ɗazu ya ce duk kuɗin da ya bayar na security, wa'anda ya ba sai sun sa hannu. Ina jira a kawo mani voucher inda 'yan sandan nan masu gadi shekara 6 suka sa hannu suka karɓi kuɗi daga hannun Mustapha. Sauran kuɗaɗen tsaro wanda ya wadaƙa da su yi abin da ya ga dama, wanda sun kai biliyan 52, billahi azim ina da komi nasu, ina da memo ɗinsa, ina da release ɗinsu. Abinda nake jira ya kawo mani inda aka sa hannu aka karɓa, inda ya ce ya ba kwamishinoni daban-daban, inda ya ba su kyauta da tallafi da taimako, inda ya ce ya bai wa shugabanni daban na bataliya 35 tallafi, taimako da hasafi, inda ya ce ya ba su kuɗin yin operation sharar daji da operation daban-daban, da inda ya ce an sayi wayoyi na fiye da miliyan 300, da inda ya ce ya ba Sarkin Katsina miliyan 165 jeran gadi, da inda ya kashe kuɗaɗe daban-daban. Duk zan kawo maku memo ɗinsu, zan kawo maku releases ɗinsu. Saura da Mustapha Inuwa ya fito ya ƙaryata ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In ko ka ƙiya, wallahi Mustapha Inuwa, da kai da duk wanda ya ha'inci, ya cuta, ya ƙarya wajen cin kuɗin mutanen jihar Katsina cikin shekarun da kawo zuwa yanzu, wallahi ka shirya. Na sako maka zakuna gaba ɗaya ba takunkumi a bakinsu. Na sako maka farar kura, kuraye farare ba takunkumi a bakinsu. Na sako maka siyaki da yawa ba takunkumi a bakinsu, kuma dukkansu sun shekara ba su ci komi ba. Na sako maka gulbi na Ajiwa, na sako ma dam na Yobe, na sako maka tafkuna da cikin garin Katsina. Za su ambaliyar ruwa sai sun kawo ka wuya, kuma radda ruwa ya kawo wuya, kamar yadda kan Fir'auna wuya, ya yi ƙoƙari ya yi imani, Allah ya hana. Tun kafin ruwa ya kawo maka wuya, ka miƙa wuya bori ya hau, ka yi ikirari, ka yadda ka cuci Katsinawa, ka saci dukiyarsu. Ka gaya mana inda dukiya take mu karɓo wadda ta salwanta, tunda an ce ana shari'a kafin duk da ba a yin shari'ar wadda za a yi maka bulala, a yi maka bulala cin amana, wadda za a ɗaure ka, a ɗaure ka, in akwai ta datsa hannu, a datse ma hannuwa, kowa ya huta. Mutanen jihar Katsina, kun ji irin masu mulkakku, kun ga gwamnati a kan faifai. Ina fatar faifan nan kun kalle shi, kun ga abin da ke sama, Kun gane, kun aminta, kun fahimta cewa lalle gwamnati akan faifai. Wa'anda ba su da ido, ku laluba za ku ji abin akan faifai. Wa'anda ke kurame, a yi masa bayani da yatsu da hannu za su gane. Mutanen ƙauye da mutanen birnin jihar Katsina, insha Allah ine muku albishir, wallahi zalunci baya karewa, ita ce sunar Allah. Wallahi sai Allah ya fita mana da hakukunan mu akan wa'annan bayi da suka zalunce mu, suke zaluntar mu. Kuma insha Allah daga ƙarshe su ne masu nadama, mu ne masu nasara a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kuma ina da labarin cewa kwana-kwanan za a canza wasu kwamishinoni, wai za a canza masu wurin aiki. Wallahi yayana, ba magana canza ma kwamishinoni wurin aiki ba ne ba. Magana sai ka yi garan bawul na gaskiya, sai ka cire Mustapha Inuwa. In ka cire shi, baka cire 'yan tsirarin da ya dasa a ƙananan hukumomi ba da ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati, kamar ka kashe maciji ne baka sare kan ba. In ka bar akasarin kwamishinoninka, akasarinsu da su ake sata, ƙalilan ne wa'anda ke jin tsoron ko ta je za ta dawo. Amma don ka canza ma kwamishinoni wurin zama, wallahi ba ka yi komi ba. Kamar a ce mutum ne, wane e, ka daina karta, sai ce to na koma caca. Ka daina caca ta karta, ya ce to na koma kalo-kalo. Ka daina kalo-kalo, ya ce ai na koma kasino. Kaga an kai ƙarshe, abin da kai kenan in kai wannan abu. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.